الرحمن الرحيم. وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن جاءهم نذير ليكونن أهدى من إحدى الأمم، ليكونن أهدى من إحدى الأمم، فلما جاءهم نذير ما زادهم إلا نفورا. استكبارا في الأرض ومكر السيء، ولا يحيق المكر السيء إلا بأهله. فهل ينظرون إلا سنة الأولين؟ فلن تجد لسنة الله تبديلا ولن تجد لسنة الله تحويلا.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 13 ga watan 9, watan Ramadan, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1447. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna cikin Suratu Fatir. Aya kuwa za mu tashi aya ta 42. Wa alaikum assalam. To ka kasa magana. 41 naka. To. Karanto. Wa kusa da farko ba je aya ba, yumsiku ne ai aya. Sai to kamar wali aje abin nan kenan, ma amsakahuma ahadun minal khalqi. Ko me la ajazat qadaruhum wa quwwahum anhuma. Ai da ƙarfinsu duk in suka haɗu zai kasa. Qadaruhum ko qudaruhum wa quwwahum anhuma, yani an akhadhihima. Da ba za su iya ba. To, ya mutu shi kenan shi? To, wa alaikum assalam. To, daga nan shi kenan ka iso gida kenan. 38 haka.
Wa ma tamyizu.
Wa ma?
Amma tantawi alaihi.
Wa ma tantawi abu da ta tattara kai ban ga wurin ba, amma na ga kila za mu je ta kai. Wa ma tantawi alaihi as-suduru, kai da ba zai fita ba. Wa ma tantawi suduru zaka ce abinda zukata suka tattaro kansa. Eh, yanzu kaga zuci ƙirji ne ta suduru, jam'u sudur kiransa. To amma me a cikin ƙirji? Shi ne magana. Abubuwa ko? To ya yi abubuwa ne. Amma babban. Shi kenan. Dan na yi kamar dai in baka ka wuce haka ce ka yi bari dai sake latsawa. Zuciya. To. A kai ɗaya ake yi. To kada bacci ne yayin da aka yi? To kai da bajo kai tambayin bajo ga na'am.
ليس الأمر كذلك، فإنهم ما نزلوا عليهم كتاب قبل القرآن.
Eh, wanga laysa al-amru abun ba haka ba ne ba kazalika fa innahum ma nazala alaihim ke ko sun samu ba wani littafi da ya zo musu kafin Qur'ani. Kafiran kenan, mushrikan. Haka ba a yi ba, ballanta na a ce suna da hujja. Maimakon ka ce ai dama nan ne ni ma. Ina fa nan ne ba nan ne ba. A cikin da ayan ne. Faɗi wurin. Ya ka yi ga wani abu da yawa. A nasha'at fi gaba da nashi ne ko? Ai baka bani ma amsa ba. Gaba da nashi ne kace?
Can ƙasa da ƙarshen.
Ya idu zalimuna ba'dhum ba'dan.
Can ƙasa
Mai ice ma, mai ice ma. Bal nasha.
نشأت في قلوبهم.
Ba wanda ya gani sai kai kadai. Zayyanat.
Gaban.
Gaban zayyanat. Nasha'at farkon layi ma. Fa nasha'at fi qulubihim. To me matsala? Fa nasha'at fi qulubihim wa sarat qulubuhum ɗin nan kenan sifatan. Shikenan lamarin wannan kawan ba zayyana lahum su'a amalihim ba. Kaga fa nasha'at amaluhum kenan fi qulubihim wa sara sifa. Kawan abinda aka da ya zama siffa min sifatiha. Daga wani aifa asura zawala fitanta zai wahala.
Sunan mutanen baya da suka yi koyi da
Shi ana magana wanda suka lalace ba ana wani abun shedan ya ƙawata masu. Bal zalimun ya'idu ba'dhum ba'dan illa ma ya'idu in ya'idu ba'dhum ba'dan illa gurura. Sai shine ma dai shine gururi ne aka ƙawata a zukatansu har abin ya zama jiki a gare su, ya zama ma siffarsu. To ai kaga kawar da abun zai wahala.
Kalmar ne ya ce ma annahu law amara sama'a la asabatha.
Eh, da zai sa sama da ta gurguza su la hasabatu. Yau baka gani ba, akwatina ne ake sa a gaba ko tuluna ne, sai a ce wannan tulun kai tafi can, kai kuma tafi can, kai in ka gudu, in kai gudun kwana kaza to kai kashi mai kama da kaza. Hasabatu ballanta na Allah, dan adam ma ya shirya yan tulunansa ya shiga ciki, muyar mota ce menene ya shiga ciki, sai ya ce wa ya kalli nan tulu ce kai wannan tulun tafi gidan wani, kai wancan tulun je sai sabo je wuri kaza kai kashi. To yaya Allah da Allah ga dama ya kalli sama nan ko ina ce ainihin make min wani. Nan za a samu kumbula zakiya ma. Idan aka auno yanzu a ɗauke wani annan sai ta zo kumbulan ba ta taɓa kowa sai shi kaɗai. Yana zaune hatta ma ba za ma a tada da mutane hankali ba. Ba za ka je wani fuyi.
Ko wani team. A shi kadai da zaune kawai sai dai kaga kansa ya haka. An ja baki. Shiru. Ko tunani yake yi, ko bashi tunani yake yi. Shiru. Dan zan ƙarshen mai fara jami'in ƙafa. Su oya mai zai fara jami'in yaya ne wa ne? Shiru. Ya taɓa rigar sai ya tashi, ka ina guda zan yi wannan mutuwan da na ji daɗi. Mutuwan da aka ce wata mace ta yi karatun Ƙur'ani. Ta gama bita wa ‘ya'yanta, ta gama menene, ta tashi za ta yi ƙari. Tana ƙanƙame da ƙur'ani, shiru. Malama mu je, malama shiru. Haka tashi, to ƙarshe dai ƙur'ani ma dai da kyar aka ƙwace shi. Kamar za ta tafi lahira da kayanta. To ka san Allah, Allah, Allah. Amma an kasa jin tsoron Allah. Sai ɗan adam maƙaryaci. Wa aqsamu billah jahada aymanihi. Su wa'annan kafirai, hai, mai abun ka mai, mai, mai. Sun rantse da Allah Tabaraka wa ta'ala iyakan rantsuwa. Iyakan rantsuwa. La in ja'ahum nadhirun, idan mai gargaɗi ya zo musu, in aka tada shugaba la yakunanna ahada min ihdal umami. Da sai sun fi shiryuwa daga ɗayan al'umman wancan. Nan za ka ga jama'an annabi kenan. Ana zaune cewa suna duniya ta zama kaza, an lalace, an yi wane ne, ana ta menene, su ina ma kaza, kai da su aka turowa da annabi, da an ga abin da za su yi, inda su ne aka ce kaza, da kaza za su yi. Inda an turo masa, ai da sun fi ɗayan al'ummun can guda biyu, ma abota littafin can guda biyu, da sun fi su riko. Da an ga abin da za a yi, ashe ana hanya. Falamma ja'ahum nadhirun, lokacin da mai gargaɗi ya zo, ko ya bayyana, ba ma daga wani wuri zo ba, nan cikinsa yake aka tada shi ya miƙe, ya ce to gashi, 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 ɗan gida. Kuma aka yi sa'a akan sa'a ma sun san shi. Kai hatta ya dinga abun mamaki, aka dinga kula da rayuwarsa. Kawai ana duba me zai faru da shi, me zai faru da shi, me zai faru da shi, saboda an san komai, ba a taɓa samunsa da ƙarya ba. Amma a lokacin sai suka fara to ai hasada. Kai, hasada matsala. Girman kai. Duk anda za ka yi da mai girman kai ba kwa shiryawa. Ja'ahum nadhirun ɗin nan ma zadahum illa nufura. Ba abin da ya daɗa musu sai ƙara gudu, sai ƙara yin nisa. Ka gani me ya faru? Suna son abin da rayuwar da ake ciki tana ɓata musu rai. Su ma zaluncin da ake ciki ya ishe su. Sannan haka suke warwatsai ba alƙibla. Malam, lokacin da aka tada alƙibla da suka ga alƙiblan na ba malam. Ya abin da ya faru gare su kawai ba su ƙara kawai illa nufuwa. Kuma ba wani abu ne ba, istikbaran fil ardi. Neman girma ga ƙasa, saboda yanzu in suka bi shi suna ga kila shi zai zama babba. Kuma ba a sa su a ciki ba. Bayan musharaka da su ba. Kai ɗan adam, ɗan adam. Sai sa kila mutum da ya mutu yana ƙarami, duk da dai lamarin ne kai dai kawai Allah ka fidda mu. Tunda ya saka duk inda aka je, duk kamarin abin da ya kamari ga yawa Allah. Wanke zuciyarka, abin da kake ke damunka, shi isa wanda bai san laifinsa ba yake da matsala. Amma ka san laifinka sai ka dinga ga ya Allah, ka cire min girman kai, Allah ka cire min hasada. Na san na jarabtu da hasada, na ƙi jinin in ga kaza ya auku gaba. Allah ka cire min hasada. Istikbaran fil ardi.
Wa makara sayyi da mugunta. Makara sayyi mugunta. Haisa da bakin gashi kuma galiba ne duk mugu za ka tadda abu yana ƙara ya kashi ne. Shi hasali shi abin da yake cewa tsuntsu mai wayo tarko wuya yake kama shi. Can kuma wancan yake ce mai haƙa ramin mugunta to ka haƙa da zurfi da yawa zai yiwu kai za ka faɗa. Na Allah ya fi daɗi, wala ya hiƙu makarar sayyi illa bi ahlihi. To kai ɗan adam me zai dame ka? Ci gaba da bautan Allah in dai haka ne. Ba komai, duk abin da ake ma kakkaji tsoron wata ƙura ko wani tartsatsi ko wata hauragiya da ta taso. Ci gaba da bin Allah. In kai ne aka tsoro za ka kai ƙarshe. In ko ba kai ne ba za ka baya. Abubuwa na hannun Allah. To ka so ko wanda ya da abu na hannun Allah ai zai dinga bin Allah. Dole ya dinga bin sa. Don ba zai yi baka ce abu na hannun Allah kana zalunci. Kana hannuna abu na hannun Allah kana hasada. Abu na hannun Allah kana nuna bakin ciki. Abu na hannun Allah ka kasa warwarewa. Sai ka yi da magana. Makar sayyi. Shi kuwa makar sayyi subhanallah wala yahiqul makar sayyi illa bi ahli. Da ku zuciyar kuwa ma a buɗe take ai a warware take sai a ce in mun gama ana a tashi da wuri yau in tashe ku kawai makaratun ya isa. Tafsirin Ramadana ma ya isa na bana, wannan ya ishe mu bana. Fa hal yanzuruna illa sunnatal awwalin. Mutanen nan taurin kansu ya kai taurin, ba za su tuba ba, ba za su gyaru ba. Wannan sai wanda yake cikin system ɗin, wanda ke cikin harkar, wanda ke cikin matsalolin yake tsakiya je ta kai harkar nan tsakani da Allah ba ta gyaruwa. Sai dai ka ci gaba da yi ta'abbudan. Qur'ani zai control ɗinka, zai tafiyar da kai. Ka ci gaba da yi ta'abbudan. Amma kuma ya ce yana fana kada ka ji tsoron. To an ce baka ji tsoron mai ƙarfi ba, ba ballanta na mara ƙarfi. Ina Fir'auna? Fir'auna latike. Ina Hamana? Hamana ma latike. Duk sun wuce. To ballanta na wanda bai wuce baki? Wanda lamarinsa bai wuce baki, wannan ba komai ne ba. Illa bi ahli. Fa hal yanzuruna illa sunnatal awwali. Sai sunnan mutanen farko. Falan tajida li sunnatillahi tabdila. Kuma babu canji a sunnan Allah. Allah dai ba zai fasa ba. Kuma ikon Allah, su ma mutanen nan da suka kullo ba za su fasa ba. Babu wata kalma da za ka gaya musu su fasa. Babu wani rarrashi da za ka yi musu su fasa. Ba wani ban haƙuri da za ka yi musu su fasa. Ba wani barazana da za ka bar su su fasa. Ikon Allah, to shi Allah ne zai fasa? Shi ma ba zai fasa ba. Ai ko za a haɗu. Za a haɗu. Kai da ba a cikin kake ba sai ka tattala kayanka. Tabbas. Tarkata iya haɗa kayanka. Ba haɗa kayan jahili ba ka tashi daga nan garin ka koma wancan gari. A'a, lahira za a je daga nan. To saboda kana tun da ko lahira za a je, ina kayanka? Yana filfilu. Sai saukan Qur'ani. Sai saukan Qur'ani. Ai mun gani a wannan littafin ɗan ƙaramin nan wanda na Alƙur'ani wanda ya zo ya some inda ya farka ya ga hankalin yar uwarsa ta ya tashi cikin gawa ne. Wance ki kwantar da hankalinki, na ya sauka Qur'ani kaza a nan wurin. Ina sa ran Allah zai min gafara. To kai yanzu in mutuwa ta zo maka saukan Qur'ani nawa kai?
Na masallaci ma na jam'i baka shiga ciki ba. Ko na jam'i wannan na Ramadana ma baka cikin system ɗin. Ana yi da sauri, a'a da wuya, a'a da menene. Kwana 30 ne fa kacal. Shi ne ake so a fafata, in ma ba za ka yi ba ga wani zai yi, ka tsaya a tsaye ka ji shi, ka shi ka yi musharaka kun yi tare. Tunda an riga an shiga wajen Allah ka karanta tare, to tare kuka yi saukar. Ka samu yaya da yadda za a yi nunka ai ya ce ƙara am daidai abu na yiwa. Wanke zuciyarka, wanke zuciyarka. A samu a karɓi naka nan, in an karɓi naka an karɓi namu. Hatta cewa aka ce fa misalin ba ai ma na yi huɗu ban kafin. Wancan ko wancan na magana cewar in ana karatu ka zama a tsaye, ba fa ka tafi yawo wurin alwala, daga alwala ba haya, daga ba haya ka bar raka ƙarshe ta wuce, a farko kai ta wuce, a ta biyu zai shigo, in ya tashi sai ya ciko da qul huwallahu ahad. Ai kaga shi ma ya samu daga da ya sake fita alwala. Kai waye ma Allah? Ha Allah sai dai wannan ba wayo ba ne ba, yaudara kai ne. Za a yi sauka a gama fa, an yi sauka an gama fa, duk du'a'i nan da aka shi nashi bai isa ba sai ya sake daga hannunsa sama. Cewa aka ce idan ka shagala da karatu kawai Allah zai biya ma bukatan ko baka roƙa ba. Kun manta hadisin ku? Ha? Bana aka yi shi ko bara? A layi ne? To, sunan littafin da aka ɗauko wurin, kuwa ba faɗi ba. Ha? Ka ruba ga gasirin baka riƙe ba, ka je ka kwaɓa kuskure. Tibiyano ne. Kun burge da kuka shuru. Amma dai an faɗi. In kana tasbihi, kana tasbihi, kaga me kake faɗi? Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Ko la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ta bakin wani bawan Allah jahili ya ce, ya rasulullahi, wannan duka na Allah ne ka koya min. Ni na nawa? Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Wannan aina Allah ne. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Yace wannan na Allah ne. Da yake sabon musulmi ne, sai aka ce masa ai ka ce Allahumma ighfirli warhamni warzuqni wahdini wajbirni wa'afini. Ya ce he shikenan shikenan, wannan nawa ne shi. Rabbi ighfirli nawa ne, warhamni nawa ne, warzuqni eh nawa ne. Wannan ya fi ka wayo. Sai dai amma jin yaren ya taimake shi. To amma ma ce ya ce asali da za ka zauna kai ta tasbihi, kai ta tasbihi, Allah ya san shi ya halitta maka bukatan ka sani, sai ya ɗauko biya maka bukatan. Da ma da mamaki a ce liman to sai dai saboda ƙa'ida, amma ba don haka ba ai sai kai kabbara ka jira liman. Ba ni nake sallah ba, balan sai ka ce za ka tashi da kyar dama. Ce a'a, ni ba ni nake yi ba wancan. Da sai ka riga liman kai kabbara ka tsaya sai kana jiran shi. To sai dai ba a riga shi. Dole ka haƙura sai ya zo, sai ya daidaita, sai ya kabbara, ya kai ƙarshe sannan za ka yi kabbara. Amma ba liman zai kabbara ka fita waje ba. Sai dai dole. To in dole ne ba yadda za a yi. Nukun training ake a wannan nuko-nuko ɗin, to shi kenan sai a dinga matse shi, a dinga rage shi, a dinga rage shi, a dinga rage shi. Amma ba za a ce liman na tsaye zai kabbara za ka fita ba. Baka ji kunya ba? Ai za ka ji kunya a ce maka a shugabanka ya shiga cikin fafatawa, kai kuma ka ja baya ka fito waje, ka fito za ka sha ruwa. Oganka bai sha ruwa ba. Ko a ɗabi'ance ko a hankalance ya dace. Sai dai dole. Da sau da kana liman na kabbara kana kabbara.
In ya ce assalamu alaikum, ka san assalamu alaikum din tashi ne, ya tashi ya tafi, ka tashi ka tafi. Inda ake dogon tilanan ana biya ma bukatanka, tsayuwar da kake tsayuwar ibada. Me isa a du'a'i ma za ka ji da ce Allahumma taqabbal qiyamana. Ha yi qiyamana. Hadha al-qiyam alladhi la tad'a lana fi maqamina. Qiyamun kasa hatta ma an wasalla suna qiyamul laili. Sai dai ko don ba jin Hausa ne, ba Hausa ba ne bugu. Kai, yanzu akwai bahaushen da bai san qiyamul laili ba. Ba a matsayin sallah ba, dogon tsayewa akwai bahaushe. Sai dai to a bar magana dai kawai, akwai shakka. Saboda kanan walan tajida li sunnatillahi tahwila. Ayoyi ne guda biyu. Wato kafirci kafirci ne. Kwanda mutum ya san kafirai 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 ne. Kwanda ka san kafirin nan, kwanda ka san kafircin nan. Kai ka manta, shi bai manta ba. Ta yi sa haƙƙi bar ya ga an mana, an mana, ana daga wannan ba za mu sake yafewa ba, daga wannan ba za haba. 42 aya adirun, in wani mai gargaɗi ya zo, wani jagora, a samu wani jagora ya taso, la yakununna ahada min ihdal umami. Za su kasance sun fi shiriwa daga ɗayan al'umman can guda biyu da aka turowa da manzanni. Ma'ana 'ya'yan kishiyoyin kenan. Ahada min al-yahudi wan nasara. Ahlul kutubi, ahlul kutubi kenan. Falam yafu. Malam ba su cika ba. Shi isan abu bai zo ba, ka daina kurari. Ka daina cika baki. Amma in ka cika, haka ga za ka cika, to idan ka cika, ka cika. In lokaci ya zo, kakka zame. Kada ka ce ai yau wannan abun yau ranar da sanyi. Sai isa ba zan yi abin da na yi alkawari da shi ba. To ai dalili kaza, ai dalili kaza. Anas ya ishe ga kwatankwaci. Binan nadar. Ya rantsa a gaban annabi zai yi fada. Yau zai gwada bijinta, to ran da yaƙi zo zai nuna bijintar da Allah sai ya kalle shi. Manzon Allah sai ya yi kallo. Sai gashi a yaƙi ko yaƙi ya jagwalgwale, yaƙi ya damalmale. Ce to ya yi alwashi kuwa, ya cire takobinsa tukuna, ya cire gidan, ya yadda gidan. Kawai yanzu shi zai shiga ne ya mutu. Lalle zai nuna din. Haba. Ya taka biyu, uku, na huɗu, sai ainihin yake ga abokinsa, shi wallahi ƙanshin aljannan ma ke ji. Ya ma ji ƙanshin aljanna a bayan dutsen nan. Tana bulowa. Daga nan labari ya yanke. Sai dai kawai abin da abokin nasa ke ce, wallahi ban iya yin irin abin da ya yi ba. Allah ya gari. Ban iya yi ba. Yar uwarsa kanwa ce koya ta zo ta nuna, ita ce ta nuna, ta ce ai ba mu ganewa ne ba, ba mu gane su yaya ba. Sai dai ta hanyar yatsa, yatsun aka kalla. Tun daga inda za ka kalli yatsun 'ya'yan gidanku, ko maza ko mata, kafa in ka kalli kafa ɗin gidanku, ko maza ko mata, musamman ɗakin ku ɗaya, za ka ga ta fita daban, ta yi kama da taka. Ai ce to da ita ta gano, amma an same shi an masa kwatsa-kwatsa. Suka harbi wane ne, an samu 80 da wani abu a jikinsa. Ta aya ta sauka a kansa da ire-irensa. To amma dai a yi hattara da cika baki. Amma ka san ka haɗu, cika. Falam yafu, ga su wayannan ba su cika ba, bi tilkal iqtisamati al-ma'hudi. Falamma ja'ahum nadhir lam yahtadu.
Walam yasiru ahada min ihdal umami, ba su zamo sun fi shiryuwa daga ɗayan al'umman nan guda biyun ba. Bal lam yadumu ala dalali ko? Lam yadumu ala dalalihim alladhi kana. Kai ba su ma tsaya akan batan da suke ciki ba. Tunda ka san bata yakan zama nunki. Barnar da suke ci ba su tsaya a kanta ba, bal ma zadahum shiryan zalika illa nufura. Aziyadatu dalali wa bagai wa inadi. Aya ta 43. Walaysa iqsamuhum almadhkuru li qasdi hasanin wa talabin lil haqqi. Wannan rantse-rantsen nasu hisa ka ya tara da mai rantse-rantse. Rantse-rantsen nan nasu bai kasance da aka faɗi bai kasance ba li qasdin hasani, ga manufa mai kyau. Wa talabin lil haqqi, wai gaskiya suke ne ba. Wa illa lawfu, inda da gaske ne ai da sun cika. Lawfu lahu. Walakinahu sadirun an istikbari. Ya zo ne daga girman kai fil ardi ala al khalqi. Lawfiqu, ni me nace? Lawfu nace ko? Lawfiqu ne. Da Allah ya datar da su, da da gaske suke yi, Allah da bai ƙyale su ba suka tabe. Lawfiqu gaskiya ne lahu. Walakinahu sadiru, rantsu wannan nasu ta taso ne an istikbari, daga girman kai fil ardi ala al khalqi wa ala al haqqi wa baharajatin fi kalamihim, ya zama surutu kwalliya ne kawai a maganganunsu. Haza baharaja yuriduna bihil makara wal khida'a wal khida'a, suna nufin makirci ne da magana da yaudara da zambata. Wa annahum ahlul haqqi, suna nuna ai suke da gaskiya, alharisuna ala talabihi fayagatarra bihim almuktarruna, masu ruɗuwa su ruɗu da su. Sai isa ai ake guduwanci mafi yawancin mutane shanu ne. Wa yamshi khalfahum almuqtaduna, saboda haka nan masu koyi suna bin bayansu. Wala yahiqul makar sayyi'u, makirci mai muni bai kar ka bai komawa, alladhi maqasuduhu maqasudun sayyi'u, wanda manufan shi manufa ne mummuna, wa ma'aluhu da makomansa, wa ma yarmi ilaihi sayyi'un batilun, abunda yake kira zuwa gare shi sayyi'u ne, batilu ne, wannan ba zai koma ga kowa ba illa bi ahlihi. Wannan fa shine in za dai ka haƙa rami muguntan nan ka haɗa daidai da kai, mai yiwuwa zai yi ya koma kai ƙarshen ta kai za a koro ka zo ka faɗa ciki, kuma ka wuce kai kwatsa-kwatsa. Fa makarhum, makircin su, innama ya'udu alaihim. Wa qad abana Allahu li ibadihi, Allah yayi bayani wa bayinsa fi hadhihi al-maqalati wa tilka al-iqsamati annahum kadhabatun fi dhalika muzawwaruna, maƙaryata ne a maganganun da suke yi, kwalliya suke da maganganunsu. Ai mutum kan yi kwalliya idin ga barazana da maganganunsa, yanzu ne. Fastabana khizyuhum, ai kuwa kunyata sunan ta bayyana. Wa zaharat fadihatuhum, to zarta su ya bayyana. Wa tabayyana qasduhum as-sayyi'u, mummunan manufansu ta bayyana. Fa'ada makaruhum fi nuhurihim, nan makircinsu sai koma kan kirjinsu. Wa raddallahu kaidahum, Allah ya mayar da kaidinsu.
Amma fa da ba yi tsamman za a tsira ba. Fi sudurihim. Falam yabqa lahum illa intizaru ainihin ma yahillu bihi. Yanzu ba abin da ya rage musu sai abin da zai faɗo musu min al'azabi. Alladhi huwa sunnatullahi fil awwalin. Sunna ce ta Allah a mutanen farko, haka ake yi tuntuni, haka Allah kan yi. Allati la tubaddal wala tughayyar. Ba a canza ta, ba a musanya ta. Anna kulla man sara fi dhulmi, duk wanda ya shiga cikin zalunci, miskala zarra, wal inadi, da taurin kai, wal istikbari, da girman kai, alal ibadi, an tahilla bihi niqmatuhu. Azaba Allah sai ta saukan masa. Wa tuslabu anhu ni'matuhu, kuma za a zare masa ni'iman da aka yi masa. Falyataraqqab haula'i, su ma wayannan su jira, sun yi cuta, sun ƙwace, sun ɗora, sun yi wane ne, to su jira. Ma fa'ala bi ula'ika, abin da aka wayancan. Wai ta bakin wani bawan Allah, wani dan uwana da aka masa hukunci, aka masa hukunci, aka ce masa gashi gashi ga wani, ce to shikenan, alhamdulillah, ka yi hukunci da wannan ko, to ka jira yadda Allah zai da kai. Sai dai bai faɗi da ya tashi zai kawo kan mimbari, ce to shikenan, ka yi hukunci da kaza da kaza a yau, to shikenan, ka jira kuma abin da yadda Allah zai hukunci da kai. Ka jira yadda Allah zai hukunci da kai. Ka yi naka, to ka jira kai kuma naka kai ma. Shikenan kawai, ya ko ja bakin sa shiru. Na'am.
أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم وكانوا أشد منهم قوة وما كان الله ليعجزه من شيء في السماوات ولا في الأرض إنه كان عليما قديرا. ولو يؤاخذ الله الناس بما كسبوا ما ترك على ظهرها من دابة ولكن يؤخرهم إلى أجل مسمى. فإذا جاء أجلهم فإن الله كان بعباده بصيرا.
Awalam yasiru, wai su wa'annan mutane masu irin wa'annan zukata, masu irin wannan ɗabi'a, wai ba su yi tafiya ba ne ba a cikin duniya? Wannan tafiya duniya, ko ba kai tafiya da ƙafa ba, ba kai tafiya a zuci ba? Ka kai wa ka ji labarin wane kaza kaza ga yadda ya kare da duniya, wane kaza kaza ga yadda ya kare da duniya, wane ma kaza kaza ga yadda ya kare da duniya. Duk wani wanda kaga ya tashi yana abun nan, sai da yi irin wani fice, yana zaton kamar shi dai duniyan nan ba za ta ba da shi ba. Sai yana ga ai in ma dai wa'incan sun samu abin da, amma shi ya san yadda zai mata yi riƙe abin da dindindin, kuma wallahi abin ya su tafi. Bahaushe ga misali, sai dai rashin ganewa. Yake duniya ƙwallon mangwaro. A ina ba kowa ya san wannan ƙwallon ba. Ko zamanin arziki ne. Mangwaron ne gashi na a ƙwarya, ka sha ka sha ka sha gaji ka zubar. Amma mu jan da muke samun mangwaro da kyar. Ka dinga tsotsansa, ka dinga tsotsansa ko? Tambayi wannan. Sai dai bare gama yanzu ba, na riga na ɓata. Na ɓata ga ma ka lallaɓe shi ga bishi gida ka tambaye shi sai maka ya wai menene ƙwallon mangwaron nan ne da wannan ke magana. Kana cikin sha malam sun sai su tale. Kuma ga mushkilan ƙasar mu rairayi ce.
Ka je juya shi ya sake hamfuɗan ƙasan sosai. Ka tafi ka bar shi ga sama saman. Kuma shi ke nan wannan mangwaron. Allah ya san inda ka je ka samo shi. Sai ya ce duniya ƙwallon mangwaro. Shi ya yi gala wannan ne Hausa ka tambayi wannan fasara. Ya ai tukuna ba ta taɓa su ta leba ba. Sai dai an bi ƙanana ƙanana abubuwa, akwai abin da kake so ka mayar da rayuwarka kansa ba ya sutale. Yayi irin wani ɓacin da ba zai moru ba. To haka duniya take. To amma fa da abun da daɗin faɗa, amma aiki mutum bai iya aikatawa. Awalam yasiru fil ardi fayanzuru, su tsaya su yi kallo irin kallon wa'astuwa, kaifa kana aqibatul ladina min qawlihim. Menene aqiban na kafin su masu ire-iren wannan aiki? Masu ire-iren wannan zulliyar, ka zutale ta can, ka zutale ta nan, ka zutale ta nan. Wa kanu ashadda minhum quwwa. Sun fa kasance sun fi su tsananin ƙarfi. Ga ƙarfi. Ko ya zaman shi. Ina da caji na. Mene? Wa kanu ku ashadda كيف كان أشد منهم قوة وما كان الله ليعجزه من شيء. Wato Allah bai kasance akwai wani abu da zai gagare shi ba. Yu'jizuhu wa ma kana Allah min shay'in yu'jizuhu. Babu wani abu da za a ce ya gagare Allah. Allah bai kasance a ce akwai wani abu da zai gagare shi aikatawa ba. Ba shi. Babu wani gagarare a duniyar nan. Idan wanda aka ɗan ɗaga ƙafa ya shiga ya fita yana ga kaman gaske kaman ya sha. Kwatsam wata rana sai kawai gari na ba da haƙuri. Fi samawati wala fil ardi, ko a cikin ƙasa, ba nan kaɗai ba, duk saman nan babu wanda ya gagari Allah. Duniyar nan kaf, wanda mutanen da aka sani da wanda ba a sani ba, ba wanda ya gagara. Babu wani abun da zai gagara yiwa. Innahu kana aliman qadira. Allah ya kasance masani ne ko mai iko ne. Walau yu'akhidhu Allahu an-nasa, inda abun Allah zai kama mutane bima kasabu, ma taraka ala dhahriha min dabbati, ai ma taraka min dabba, da ba a bar wata dabba ba ala zahriha akan doron duniyar nan. Da ba a bar wani abu da ke rarrafe ba, da ba a bar wani kiyashi da ke rarrafawa ba. Walakin yu'akhiruhum, sai dai Allah jinkirta musu yake ila ajalin musamman, zuwa wani lokaci yankakke kaddararre. Fa idza jaa ajaluhum, lokacin su yayi, fa inna Allaha kana bi ibadihi basira. Fa inna Allaha kana basira. Allah ya kasance mai gani ne da bayinsa. Yana kallon duk abin da yake gudanawa. Yana kallo. Wannan aya ta 44 ko? Yahuddu ta'ala ala sairi fil ardi. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana kwaɗaitarwa kan tafiya a cikin ƙasa, cikin duniya. Fil qulubi, a zukata. Ɗan wancan ya ga wal abadani, da jikunkuna. Hayan kana da dama ka shirya abin da kai kana iya kai tafiya, kai tafiyan yiwa wa'azi wa astuwa. Lil itibari, don la'akari abubuwa, la limujarradin nazari, ba kallo ba kawai, wal gafala. Irin mafi yawan ziyarce ziyarcen mu da muke zuwa. Mutum kawai ya tashi ya tafi Yankari ko? Ya je ya wuni can ko ya yi kwana 2 a can, to da ya dawo mai ya karu da shi?
Wala. Ta ya tafi, an tafi an je menene ƙarshen tafiyan ma da ake ta an tafi gidan tarihi, ƙarshen ta sai kaga an je an ma faɗo a can. Tunda an je an sa ka kaje ka durƙusa wani an ne. Tunda sun kame gidan tarihi. A ɗauko Aristo a nuna ma ce wannan shine shugaban masu hikima a duniya gaba ɗaya. Ce wannan annan yara da suna da ƙwaƙwalwa, wani yaro ya ce wane an ce an kai mu, na ce to ya aka yi aka nuna mana Darwin shegin annin nan da kake ta gaya mana. Mai cewa da dan adam asalin sabili ne, aka ce to ga Darwin wai shine shugaban ilimi, ku sun ku ya ku gaishe shi. Na ce ni wannan gaida shi. Sai an ne mai cewa ba Allah ne halicci jama'a ba zan je gaishe shi. Kaga wannan da ina da daman tofa masa yawu da ya tofa masa. In wannan ya ci gaba a ransa a haka, to gilan Allah sa su ne wa'anda su dammara ire-iren abin da wannan ɗan talikin ya gina. A rai da ya mu je zuwa, ko dai ku koya wa yara, kaman ba sa ganewa, amma suna ganewa. Ni kanan kai mai nake ce ba a ganewa, ba a ganewa, ba a ganewa. Ashe yaran nan lokacin su kai maka wani abu sai kai mamaki. Wa an yanzuru ila aqibati alladhina min qawlihim, su yi dubi zuwa aƙiban mutanen nan da suka ke kafin su, mimman kadzabu rusula, daga ire-iren waɗanda suka ƙaryata manzanni, ya aƙibarsu ta kasance. Wa kanu aksara minhum amwalan, sun fi su yawan dukiyoyi. Ai dukiya ai ta ƙare. Dukiya ta ƙare. Ana cewa ainihin Ƙaruna ma kansa ya zo lokacin talauci ne. Bai kai mai ishara ba, bai kai ɗaya bisa dubun magabata masu kuɗi ba. Mutumin da aka ƙirga kuɗinsa da makullai, yawan kamfanoninsa, yawan kuɗinsa. Yana da kamfani kaza, makullan in aka tara su ake kirgawa. Duk da ma yayi nisa. Kanu akthara minhum amwalan wa auladan, da yawan 'ya'ya lafiyayyu. Kai ka yadda a yau an fi yawan ciwuka da jiya. Go? Yanzu ciwace ciwace in ka je ɗakin marasa lafiya ko ka je garin marasa lafiya, garin marasa lafiya ka tafi asibiti, babban asibiti, ka ga ikon Allah, ka shiga irin 44 nan, daga ƙofa za ka ce ya ishe ni, ko ka yi wajen su general general ɗin nan, tun kana wa'azi kana wa'azi har sai ka rasa ma inda za ka saka hancinka, saboda abubuwan ya yi wani kwacam. To wai yanzu wayannan mutane ko yan gari sun san da su, ce su suka kawo su. Aksaru minhum amwalan wa auladan wa ashadda quwwa, kuma sun fi su tsananin ƙarfi. Sai yanzu ko kakanni muka ji an ce mutum ya yi kokowa da kura ya kama ya kashe ta shi kadai. Wani ya iya ya yi faɗa da zaki. Kaman ai mun yadda aka ce ana raguwa, ana raguwa, ana raguwa. Yanzu kare ma in lokaci ya kewaye kare duka za ka kura masa ido. Auladan wa ashaddu quwwa wa amarul arda, kuma sun raya wannan ƙasar. Malam sun nome ta, sun haƙe ta, sun yi gidaje. Yanzu dutse ake fasowa ana zuwa ana ɗoɗɗora gidaje. Na can magirbi za su ɗauka su shiga dutsen su fafe shi su shiga cikin gidansu ne. Wane ya fi wani? A duba da ya ba magana. Shi wannan magirbi ya ɗauka ko a ce gizago kayan sassaƙa ya ɗauka ya je ya sassaƙa dutsen ya yi rami a ciki ya gyara wurin kwanan shi da wurin 'ya'yan shi. Shi ko wannan ya je ne ya faffasa ya ebo guntayen ya dawo tudu ya ɗan giggina. Ayyuhuma afdalu? Alladhi yasassaqu zaka afdalu. Sassaƙa dutse yake. Jabu sakhara bil wad.
Kuma wannan tarihin in kai magana yanzu ina ba wai labari ne ba haka kanzon kurege, gidajen na nan. Yanzu sai a kai ka gidajen ɗin yanzu tarihi, ka je ka ga wane ne asarun Samudawa, asarun Adawa, ka ga inda aka sassaka dutse, har masu ɗorarwa suna cewa dutse in ka je ka ga yadda aka sassaka gidan. Malam, suna da kayan ci gaba da ake da'awa, ba wani ci gaba da aka yawo ake a wuri ɗaya. In ka sa masa sakwaya, dutsen zai za ka ja ta yadda kake so. Ka ɗauko plan katako mai ruwa ka sa, za ga ya ɗauka. Ka nemo ranji ka sa, ka koma gefe, za ga ya tafi daidai ya kwanta. Ka ɗauko igiya ka ɗaura, ka yi wane ne, za gani ba ta guga. To me ba shi ne gini ba? Wani abu ne gini sama da wannan? An gama wannan, an gama gini. To zai ka gama ba ma iri namu ba, wancan ya tsaya ma ɗerere ce kai. Wayannan mutane daga nan sai ka fara tunani ce kai, akwai wani ilimi da kila da ya lalace. Yanzu ake neman farfaɗo da shi, wani an ci gaba. Kuwa wa amarul arda, sun raya ƙasan aksara mimma amaru amaraha, sama da yadda wa'annan suka raya ta. Sama da yadda wa'annan sa amaraha haula'i. Falamma ja'ahumul azab, da azaba ta zo ya aka yi ci gaban su ala haddi qaulihim, ainihin ya hana musu halaka su, lam tanfa'ahum quwwatuhum, ƙarfin nan bai amfane su ba. Walam tughni anhum amwaluhum, kuma dukiyoyi ba su tare masu komai ba. Ba ka gani yanzu in kana ɗaki ga dala, ga naira, ga wane, ga wane ne, kana birgima akan kuɗi malam, sai ka gani mutuwa ta nema ta ɗauke ka. Sai kuɗi bi wannan ku bani lafiya, kuɗi bi waye zai sayar min da lafiya ga kuɗi. Sai ina lisanin hal ce mutuwa za ka yi. Nan ba abun da zai maka amfani sai na fi raka biyu da kai. Ba abin da zai maka amfani a daidai wannan lokacin sai wannan 85 ɗin nan da kake fincinawa, shi kadai zai maka amfani. Sai farilla, sai wannan sadakan da ka ɗauka ka bayar, ɗan ƙanzo ƙanzon da ya rage ka miƙa ɗin nan, sai dai irinsa. Da wanda ka ɗan ɗiba ka bayar, wannan da ka nan shi ne zai koma ya same ka, amma sauran dukiyarka da ke jibge ba ta ma amfani komai. Na Abu Zaid ne, dinari baya amfani sai ka ɓatar da shi. Muddin yana tare da kai sai ka wurgar da shi. In ka wurgar da shi ma amfani. Sai dai fa bayarwa ne ba. Saboda ni ina da mutane iri-iri a masallacin nan, yanzu na daina magana in batta. Sai dai in na manta. Na ce a zo walima da cokali, sai ga wani ko ya zo da cokali. Sai da gama kira ni gefe ce, malam ni ji na kace zan zo da cokali. Ni ban ga wani abu sai ce wura, sai kwanuka, sai kankare. To yanzu a ina za a yi waliman an gama je yanzu kai duk waliman da aka yi baka ci ba. Allah ina jin mu yanzu ka tuna ce ran nan ai na daɗe na shekara ya fi 10 ban gan shi ba, na malam sai gashi a gabana. Ina zaune ina ta karatu ina ta magana na kasa gane yadda ya zo kusa da ita na ce a'a mai cokali ne. To haka to kakka ɗauka za ka ɗauki zinarin ka ka wulwula shi ka ce zai ma amfani kai, ba wannan ake nufi ba. Walan tughni anhum amwaluhum, dukiyoyinsu ba su tare musu komai ba. Wala auladuhum, haka yayan auladuhum shay'an min Allah. Wa nafazat fihim qudratullahi, qudrar Allah ta zartu cikin su, wa mashi'atuhu. Wa ma kana Allah liyu'jizahu anhum min shay'in, ainihin Allah bai kasance ba wani abu zai gagare shi, liyu'jizahu min shay'in, wani abu ya gagare shi daga wani abu ya gagare shi, fis samawati wala fil ardi, likamali ilmihi, saboda ina da cikakken sanin inda abun yake, kuma wa qudratihi.
Innahu kana aliman Allah qadiran. Aya ta 45. Thumma dhakara ta'ala kamala hilmihi. Sannan Allah ya ambato cikakken haƙurinsa. Wa shiddata imhalihi, da tsananin jinkirtawansa. Wa inzarihi arbabal jara'imi, da gargaɗin da ikan yi wa masu manyan laifuka wa dhunub. Faqala, walau yu'akhidhu Allahu an-nasa bima kasabu, da abun Allah ya kama mutane da abun da suka aikata min adh-dhunubi, ma taraka ala dhahriha min dabba. Ai lastaw'abatil uqubatu, ai uquban nan da ta game hatta al-hayawanati ghayr al-mukallafa. Walakin sai dai yumhiluhum ta'ala, Allah na jinkirta musu, wala yuhmiluhum, amma bai ƙyale su ba. Kada ka dawo kana ta ba mai bambancin yumhilu da yuhmilu. Yumhilu jinkirta musu, amma fa bai ƙyale ba. Yu'akhiruhum ila ajalin musamma, jinkirta musu yake zuwa ga wani ajali da aka yanke. Fa idza jaa ajaluhum fa inna Allaha kana bi'ibadihi basira. Allah na kallon bayansa. Fa yujazihim bi hasabi ma alimahu. Zai sakanka musu daidai yadda ya sani minhum min khairin wa sharri. Tamma tafsiru surati Fatiri. Walhamdulillahi rabbil alamin. Sai a fara tafsirin yau ko? Ban rufe ba, ga ya buɗe. Ai wai na jiya ragowa ne muka taho da shi aka ƙarasa, sai a yi na yau. 13. Abu, gashi to yau bana za ku bari ko mu yi karatu? An fara kun ce ya isa, an fara ya isa. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.